To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, faɗin Allah ta'ala fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya sa mu mutu muna musulmi. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, game da waɗannan abubuwa guda uku da suke ba duniya wuya ko kuma suke ba mutane wuya, mutanen da suke ciki duniyan kenan. To dama mun gaya muku mun samu ɗabi'a ko ɗabi'a. Mun samu ɗabi'atu guda uku mabambanta juna. Faɗin Allah ta'ala maɗaukakin sarki sai ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya amma wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaba. To sai da haka kaga kuɗi wani abu ne abun nema wanda Allah da kansa ta'ala maɗaukakin sarki ya nuna mana. Wannan aya tana mana nuni akan cewa su kuɗi ana neman su ne don neman ƙawa ko ado ko wasu abubuwa na cimma buri akan rayuwa ko na biyan buƙatu ko na wani abubuwa. Allah ya kira su akan abubuwa ne na ado. To haka kuma shaiɗan kuma shi dama malami ne, malamin malamai, sannan kuma masanin masana. To dama ka san duk lokacin da sani yayi yawa, to a nan shagala ke shigowa. A'a, to ko malamai da kaji komai su tayi su ta shishigi ciki, ai ganin kamar sun san Allah ne. Wanda bai san Allah ba baya ma Allah shishigi. To saboda haka shi shaiɗan tashin farko sai Allah ya ce, Allah ya kira shaiɗan a cikin Alƙur'ani gurare da dama. Amma akwai gurin da Allah ta'ala maɗaukakin sarki yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha amma wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadala wallahu wasi'un alim. To saboda haka shaiɗan shi ma ga ayoyi daban-daban mabambanta juna da Allah a ambace shi a gurare da yawa. Akwai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, akwai irin su innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Akwai dai wani guri da yawa dai, akwai wasu gurare waɗanda Allah ya ambaci shaiɗan. To sannan mata kuma akwai guri musamman da Allah da kansa Allah ta'ala maɗaukakin sarki yake cewa inna kai da kunna azim. Na masu harji su ma akwai harjinsu na musamman. To kaga Allah ta'ala maɗaukakin sarki da kansa ya ce a nisanci sharrinsu. To kaga duk fitina irin ta shaiɗan Allah ya ce a ƙaurace masa, kuma wani guri ce innahu lakum aduwwun mubin. To amma kaga babu inda Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya kirawo kuɗi kai tsaye ce a ƙaurace musu, amma dai an gaya ma alami ne in ka same su ga yanda za ka bi da su. Amma shaiɗan Allah ya ce mu nisance shi, maƙiyinmu ne. Mata Allah ya ce mu nemi addu'a da tsari akan sharrinsu. Wallahi duk girmanka, duk girman kujeranka, duk girman matsayinka, wallahi duk malintarka, duk alƙalancinka, duk mulkinka, ko da shugaban ƙasa ne kai, mace za ta iya kiɗa ma tunani, za ta iya kitsa ma tunani a cikin minti 3, kai minti 1 ma. Kuma kana iya tara abu na shekara 10, mace rana ɗaya ta wanke ma shi ya dawo firi. Da haka mata a ci gaba da addu'a a kansu, Ubangiji Allah ya tsallakar da mu sharrinsu. Sannan kuma abokan mu'amala ne komai he da su don turabi ne. Ba wai hakan yana nufin ba za a yi mu'amala da su ba. Wuta akwai inda ana iya zama babu ita a rayu ko kuma a wasu abubuwa na amfanuwa. Haka kuma iska ma haka, akwai inda ma yawa take rage ta ake yi. To amma ita ƙasa fa, kaga babu wani mutum da zai ce ya fi ƙarfin ya zauna a ƙasa. Don haka su mata turabi ne, duk abin da za a yi sai da su. Don haka su suka haife ka, tun daga nan sun gama maka komai. Baka a to wanda ya haife ka ya rene ka, ai ya gama ma komai, ai baka da abin da zaka gaya masa. Shi yasa ko mutum ne in ya haifi ɗa ya rene ta, ya rene ta ya baka, ya fi ƙarfin wulaƙanci a gunka, sai dai in shi ne kuma ya wulaƙanta kansa. To saboda haka waɗannan abubuwa sai muka ce kowa yaya za a yi masu magana akan cewan waɗannan abubuwa kowanne yaya za a yi a samu sauƙi. To shaiɗan dai ai farko wannan shakuru ne, sunan Allah shakuru. To duk mutumin da ya kasance mai yawan yi wa Allah godiya akan ni'imar da Allah ya basa, musamman akwai mutane da suke karanta Ar-Rahman, Allama al-Qur'an, khalaqal insana, allamahul bayan ila akira, ma'ana zuwa sura. To akwai mutanen da sukan karanta ta duk safiya ko kuma duk rana dai, ba dole sai da safe ba. Allah ya lamunce wa mutum rayuwa, kuma Allah yana sa masa taƙawa da jin tsoron Allah. To kaga irin wannan mutumin da ya zama yana da taƙawa da jin tsoron Allah.
Kaga ya samu wadatar zuci, ba ko da yaushe zai sa zalunci a cikin ransa ba. Dama ma wanda suka tara dukiya, wa tuhibbunal mala hubban jamma, su ne suka fi karo da dukiya, haza halalun wa haza haramun. To sai da haka wannan Ar-Rahman, duk wanda ya ɗauke ta yana yawan karanta ta, to Allah zai sa mai kana'a, ma'ana godiyan zuci, kuma ko baka da shi ba za ka fakace ba. Sannan shi kanshi shaidan ɗin, in kana yawan karanta Ya Shakuru, Allah zai raba ka da sharrinsa. Haka in kana yawan karanta Ya Hayyu Ya Qayyumu, a cikin fa sunan shaidan fa, kaga ka karanta Ya Hayyu Ya Qayyumu, can mun samu Ya Shakuru, kaga sunan Allah biyu ya fita. To saboda haka idan kana yawan karanta Ya Hayyu Ya Qayyumu, kaga a cikin shaidan kuma gashi an samu wata falala mai faɗi. Wallahi malam, ko mulki kake ka dawwama kana karanta wannan irin mulki na gargajiya, sai dai lokacin mutuwar ka yayi, amma ba dai a cire ka da niyan sihiri ko wani asiri ko wani abu ba. Don haka duk wanda yake yawan karanta Ya Hayyu Ya Qayyumu, Allah zai sa ma rayuwarsa albarka, musamman ka ɗauke ta lazimi 313 ko kuma 1000. A cikin sunan shaidan akwai ɗamula hannu, wanda muke cewa da karatunmu na allo na gardawa. Hada ke wani ya kira ni jiya ya ce mu in canza sunan nan, saboda yanzu mutane ba wuya sai su ƙirƙiri wata ƙungiya, sai a danganta ta da wani suna na mutum don a ɓata masa suna ko don a abu. Ni kuma sai na ga, to ai mutumin da ai wani wasu bayan Allah guda biyu, ɗaya ce da ɗaya ƙala laqatulannak, sai ɗaya ce a ƙala inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. A ni ina ganin duk wanda ya mutu ta hanyar Allah, ma'ana hanyar taimaka ma addinin Allah, to ai ni ina ganin dan ka ba da rayuwarka dan taimakon mutanen Muhammadu Rasulullahi ko jama'a ko dukkanin ma wasu al'umma, ai dan an kashe ka a dalilin wannan, yana kamar addu'ar ka amsashiya ce. To da haka wannan ɗamul hannu, in ka karanta shi, ana karanta shi da Ya Ɗahiru. To mutumin da ciwon cikin jiki ke damunsa, wannan fa in kana yawan wannan fa wai sirri ne na shaidan shi kaɗai tukuna. To saboda haka in kana yawan karanta wannan Ya Ɗahirun, haka kawai ma za ka ji wani irin farin ciki yana sauka a cikin ranka. Duk kuma wanda zai cutar da kai, ko da gulma ne, wani ya gaya ma kafin ya zo ya yi. Saboda haka a cikin sunan shaidan akwai nuru, akwai nunu. Wannan nuru nan muna ɗaukan Ya Nuru, muna ɗaukan Ya Nuru. Saboda haka duk mutumin da ya dinga kasancewa yana karanta ta 1000 ko 313, to lalle Allah zai sa mishi haske a cikin mutane. Ba za ka zama cikin irin mutanen da ba a yarda da kai. Ka sa akwai mutumin da ko gaskiya ya zo ya faɗa ya ce ƙarya yake. To wallahi wannan kaɗan daga cikin sirrin shaiɗan. Kai, akwai ma abin da ake yi a cikin sunan shaiɗan ɗin, akwai wasu haruffa da ake ware su a yi tasarifin da kuma wallahi alkhairai ya dinga shigowa maimakon sharri. Kuma a cikin sunayen nashi akwai wanda ake haɗa su sai su zama cewan gabaki ɗaya. A'a, to kai ba ga kowace ɗabi'a Allah ya ba shaiɗan ba? Ai isa ya zama mai tasarifi da zukatan mutane. In kai hawa'i ne, shaiɗan ya ɗauko ka. In kai turabi ne, shaiɗan ya ɗauko ka. In kai nari ne, shaiɗan ya ɗauko ka. In kai turabi ne, shaiɗan ya ɗauko ka. Kai ba kowace ɗabi'a ya haɗa ba? Shi yasa ya ce min baini aidihim wa min kalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, sai ce wala tajidu akasarhum shakirina. Saboda kowace ɗabi'a ya haɗa. Ya haka shaiɗan fa ba fa ƙaramin mai ilimi ba ne, muna daɗa gaya muku. Don haka duk iliminka, duk kuɗinka, wallahi in kana azabtar da bayan Allah, lokacin da Allah, ko kuma in kana raina bayan Allah, shaiɗan ba a dalilin raini ne kaɗai Allah ya fitar da shi, ya ƙasƙantar da shi, ya mai da shi ƙasƙantaccen ƙasƙantattu ba. To mutumin da baye shi a daraja ya dawo baye shi a ƙasƙantuwa, me yafi wannan? Sai haka duk mutumin da yake ganin wani a banza, wallahi ƙarshe shine zai koma a banza. Saboda haka yanzu gashi ko a yanzu Annabi Adam alaihi salam darajar shi da shaiɗan ba ɗaya ba ne. Ko me ya jawo shaiɗan? Hassada. Me ya jawo shaiɗan? Girman kai. Sai da haka duk mutumin da ya kasance mai kiyana, girman kai, jiji da kai, ha'inci, irin waɗannan abubuwan, ƙarshe wallahi wanda duk kake ƙin shi da alkhairi kuma sai Allah ya so shi da shi. Ga zunubi, kaga da ma ka ƙyale shi ma, ƙila da kai ka fi samun wata kusantar. To saboda haka muna ganin wannan bayanai ba za su ƙare ba in za mu kwana mu wuni akan suna na shaiɗan kawai, haka akan sunan kuɗi, haka akan sunan mata, muna da ɗan tambihi, akwai abubuwa daban-daban. Sai da haka ku yi haƙuri, ku ci gaba da bibiyan mu. Insha Allahu dukkanin wasu harufa za mu zo da su da warware su kamar yadda muka yi wannan insha Allahu.